A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ne muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Matasan Ashura. Shirin da ya saba kawo muku abubuwan da ya faru a tun daga 1 ga watan Muharram har zuwa shahadar Imam, har bayan shahadarsa insha Allah, da abubuwan da suka biyo baya. Wanda a cikinsa muke kawo wasu gwaraza daga cikin Ahlul Baiti, daga cikin sahabban Imam Husaini, wanda suka taimaka masa a lokacin da ya nemi taimako kuma suka yi shahada tare da shi. A rayuwarsu cike take da darussa wanda muke koya, wanda duk lokacin da muka zauna za mu ringa ji lallai akwai darussan da muka samu. A tare da mu akwai ɗan uwa, ɗan auta, wanda ko da yaushe shi ma yana yi mana bayani na cewa yana zuwa zamammakin Ashura kuma yana samo darussa daga zamammakin Ashura. Kuma na san kuma masu kallon mu kuna zuwa wa'annan darussa. Za mu so mu ji yau auta da me ya zo mana. Shin auta, ka je wajen zamammakin Ashura ko kuma baka je ba jiya? Da alamu dai ka je, tun ga na ga yau ma da baƙaƙen kayan ka zo.
Ya Yasir, da farko dai muna yi ma yara yara na gida juyayi na waɗannan kwanaki da muke ciki.
To
Sannan kuma mu Ashura ai kullum muna cikinta. Kamar yadda kana gani yau ma na sawo kayana na juyayi.
Masha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. To jiya ka je zaman Ashura kenan?
Ai mu kullum sai mun je kamar yadda ne maka bayani.
Jiyan da ka je mai ka da wata tsaraba ka zo da masu kallo? Ka san idan ka je an ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ko biyayyanku shine wanda menene ya karanci alqur'ani kuma ya karanta. To auta, yanzu mun san dai ka je ka yi ka zaman makin Ashura, kuma an ce duk wanda ya je karatu yana da kyau ya je ya karanta. Kuma mun ɗauki zaman Ashura da zaman makokin Ashura gaba ɗaya a matsayin menene? A matsayin makaranta To za mu so ka gabatar mana da abubuwan da ka ɗan koyo, amma kafin ka gabatar kaka manta muna da baƙi yau ma.
Makaranta gare mu.
Akwai 'yan uwa za su fara gabatar mana da kansu, sannan sai kai musu su ma bayani, da mu da su da masu kallo duk za su saurare ka. Amma kafin nan masu kallon mu
Muna sauraron su sai su gabatar da kansu, sai ni ma sai in yi bayani.
Yauwa, masu kallon mu, akwai 'yan uwanmu har yanzu wanda su ma za su gabatar muku da kansu. An ce waƙa a bakin mai ita yafi me yafi daɗi. Yanzu ku gabatar mana da kanku. Ta ina za mu fara? To bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Zainab Mustapha Sa'id.
Na'am, sannu malama Zainab.
Assalamu alaikum, sunana Masuma Jamil.
To sannu malama Masu.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Mustapha Sa'id.
To auta ya ce ya je zaman makokin Ashura, kuma ina son kun je ko kuma kun taho mana da tsaraba, domin masu kallo su ma za su buƙaci menene? Za su buƙaci ku gaya musu abin da ku koyo daga makarantar Ashura. Auta, daga cikin makarantar Ashura me ka koyo mana?
Ya Yasir, ita makarantar Ashura darussa ne marasa iyaka.
Masha Allah.
Illa dai kowa sai dai ya zaɓi iya abin da zai iya koyi da shi ya zama ya yi ƙoƙarin ɗabbakawa.
Na'am.
Kun ga daga cikin abin da aka yi bayani ko a zamammakinmu na baya, mun yi maganar sadaukarwa, juriya, taimakon wanda aka zalunta da kuma nisantar azzalumai.
da haƙuri,
Kuma mutum ya kasance mai haƙuri a hanyar Allah.
To masha Allah, kun ji dai yadda auta yake cewa ka zamanto mai juriya da haƙuri da kuma haƙuri akan
Kamar yadda kun ga ya Yasir, kamar yadda muka yi bayani, ita Ashura ba ta takaita ba ne kan iya waɗanda suka yi a wancan lokacin.
Na'am. To har da mu ma kenan ko?
ko kuma ga wai manya, Ko ga manya ko yara.
Eh, tana kan kowa da kowa.
Kowa yana da abun koyi a cikinta.
To masu kallon mu, ba iya auta ba kaɗai, kafin mu koma kan 'yan uwa su Fatima, Masuma da su Zainab gaba ɗaya, za mu so mu ji a yau rana ta 7 wani irin abu ne ya faru a shekara ta 61 bayan hijiran manzon Allah, bayan iyalan manzon Allah tun daga kan Imam Husaini da su Sayyida Zainab, Sayyida Ruqayya suka tattaru a filin Karbala. Wani irin yanayi ne ya same su? Wani irin hali suka samu Kansa a ciki. A ranar 7 ga watan Muharram a wannan shekara, a wannan lokacin ne Ubaidullahi bin Ziyad ya turo da saƙo zuwa wa Umar bin Sa'ad domin ya dakatar da duk, ya tarar da wasu runduna wanda za su je su hana ruwa zuwa inda su Imam yake. Akwai wani kogi da ake kiransa kogin Furat. Wannan kogin shine wanda su Imam suka ringa amfani da shi tun daga lokacin da suka zo zaman wannan waje na Karbala.
Daga lokacin da aka tare sa a filin Karbala.
Yawwa. To tun bayan lokacin da suka zai, ashe auta kana sane da wajen nan kenan.
Yaya Zirai, mutum ba zai iya mantawa ba.
Allah sarki. To a wannan lokacin sai aka yi umarni aka ɗauki rundunar mutum nawa? Mutum 500, sojoji gwaraza wanda suka je suka kewaye ruwan, sannan suka hana ruwan da yake ƙarasawa zuwa inda su Imam Husaini suke domin su sha wannan ruwan, saboda tsoron idan sun sha ruwan nan za su iya samun ƙarfin da za su gama da wayannan runduna da aka tanada.
Kaga waɗannan ba ƙaramin marasa tausayi ba ne.
Kaga rashin imani. Yanzu idan aka ce mutum ya zauna baya shan ruwa, baya cin abinci, daman abinci ya ƙare, iya ruwa kawai ake sha, yanzu babu ruwa, menene ya rage? A ce za ka yi ni baka sha ruwa ba, masu maya za ki ga kanki, za ki iya rayuwa? Ke fa za ki iya rayuwa?
Kaga mutum zai sha wahala da yawa.
Ke za ki iya rayuwa? To amma irin wannan lokacin ga zafi da ake yi, ga rana mai tarin yawa, za a gani su Imam bayan da za su yi, an hana su shan ruwa, an toshe hanyar da ruwan zai je ya kai su. To abin ya tsaya a haka? A'a, haka ya zauna har da izgili. Ɗaya daga cikin wa'ancan mutane la'anannun Allah, wani la'ananne wanda ake kira da Abdullahi bin Hussein, ɗan ƙabilan menene, Bajila ko Bajila, shine lokacin da yake yi wa Imam Hussein wani izgili, yake cewa ya kai Hussein, ba tare da ma ya girmama shi ko ya Aba Abdullah, ko kuma ya ce ya dan annabi, ya kuma ya ko ya jikan annabi, ko ya kai dan Saida Fatima, a'a, ya kai Husaini, yana gaya masa magana, ina gaya maka cewa daga yau ba za ka ƙara shan ruwan nan ba, ba za mu ƙara barin ruwa ya zo wajenka ba. Kaga Babu tausayi, babu imani, ba shi ma da kunya auta.
Wannan bai da tausayi.
Ya kalli kamar Imam Hussein yana ce masa
Bai da kunya. Ko ba komi dai wannan jikan manzan Allah ne.
Kuma gashi babba a lokacin.
Ya za ta yana gaya mishi wannan magana kai tsaye.
Eh, yake cewa ba za ka ƙara shan wannan ruwan ba, an hana ka ruwan. Ya gaya masa magana. To Imam ya kalle shi sai yake masa addu'a, yake cewa Allah ya jarabce ka da ƙishirwa har ka mutu. To daman kuma imamanmu idan suka yi mana addu'a, in dai suka yi addu'a karɓaɓɓiya ce. To haka mu ma sai sa ko da yaushe idan muna da wata buƙata ko kuma muna cikin wani yanayi na rashin samun nutsuwa ko kuma muna da wata buƙata a wajen Allah, da wa muke kama kafa? Muna yin tawassuli da wa? Da Ahlul Baiti. Idan muka yi tawassuli da Ahlul Baiti auta, ai muna samun Allah ya biya mana buƙata ko?
Muna samun biyan buƙata.
To ina kuma ga cewa Imam Husainin ne da kansa ya yi wa wannan addu'a, yake cewa Allah ka jarabce shi da me? Da ƙishirwa, sannan ka sa ya mutu yana jin menene ƙishirwa. Menene kishi? Ya zamanto yana ta buƙatar ruwa, kuma in ya sha ruwan ya ji yana ƙara buƙatarsa. Me ya faru da shi? Ya wannan mutumin ya mutu? A lokacin da ya je ba a daɗe ba bayan wannan abin da ya faru da Imam da su da Imam, sai rashin lafiya ta kama shi. Ya ringa rashin lafiya, ya rasa yadda zai yi. Yana ta nema, da ya kwanta sai ce a bani ruwa, a bani ruwa, sai a bashi ruwa, sai ya sha, ya sha, ya sha, cikinsa ya ci ko ya ƙato, kawai sai ya amayar da shi. Yana amayar da shi ya ƙara cewa, sai ya ƙara jin ƙishirwa, sai ya ce a bani ruwa, a bani ruwa. A haka ya zo ya mutu.
Ya Yasir, kuma wajen zaman makoki ma da aka ba mu labarin shi ake cewa Hamid bin Muslim ya ruwaito yake ba da labari yake cewa ya gan shi shi wannan ɗin nan yana fama da wata cuta, yana ta shan ruwa har cikinsa yana kumbura.
Ai ka san menene yake kumbura mai cikin?
Amma ya Yasir, baka sani ba ko? Bai taɓa ƙoshi ba da wannan ruwa har ya mutu da kishin ruwa.
Ai ka san saboda tsabar shan ruwan ma fa, in ya sha ruwan, ya sha ruwan, ya sha ruwan, sai cikinsa shine sai ya kumburo hakan nan. To kuma sai ya zo ya amayar da wannan ruwan, kuma sai ya ƙara jin ƙishirwar da yake ji yanzu ta fi mata da.
Kaga ba zai taɓa ji ya
Sai ya ƙara sha. Me isa? Kaga na farko yayi wane ne? Yayi wa Imam izgili.
Allah izgilanci.
Sannan sai kuma sai Allah ya zo ya yi masa wannan azaba tun a duniya, tun kafin ma ya je.
Tun a duniya kaga ya fara fuskantar azaba.
To kafin na?
Ya Yasir, kaga nan ko yana gwada mana cewa izgili ma bayan Allah din ka gansa a cikin halin rishin ko a cikin halin ban tausayi ba yana gwada cewa Allah baya tare da su ba.
Babu kyau. Eh. Sosai, sosai, sosai.
In kaga mumini an wulaƙanta shi ko ana ci mai mutunci, jarabawa ce ta rayuwa, ba yana gwada Allah baya tare da shi ba.
Sosai da gaske. To.
Don haka mutum ya kiyaye kanshi, ya nisanci kanshi da tarayya da masu tozartar da mabiya Allah.
Shine kada ka ga kanka wai kana da wata dukiya ko kuma kana da wani mulki ko kana da wani iko, haka ce za ka iya cutar da wane ne, ka cutar da na ƙasa da kai.
Ko wani babba yana tare da kai,
Duk wanda baya girmama na gaba kuma baya tausayin na ƙasa da shi, to baya tare da Ahlul Bait. Haka ne?
Kuma kaga ba zai samu ceton Ahlul Baiti ba.
Sosai da sosai. To auta, za mu koma wajen 'yan uwanmu mata domin mu ji da wace tsaraba suka zo mana. Su ma ka san ai suna zuwa suna zaman makoki.
Su ma suna zuwa, kuma ma ai dama sun ce mu ma in za mu yi namu na yara za su zo, kuma kai ma ka ce za ka zo.
Au ka gayyace su?
Har nan mun ce za su zo, kuma sun ce su ma za su zo.
Au kuma duk za ku je taron su auta?
Duka za mu zo, duka za su zo, kuma kai ma ka ce za ka zo.
A ni zan zo kuwa, domin kada in ki zuwa Sayyida Zahra ta zo kuma kaga ban samu albarkar ta ba. Kaga wanda ina neman albarkar Sayyida Zahra ni ma in samu ko?
Ni ma zan gaya ma abokaina in ce ya Yasir zai zo ya mana jawabi. Ya Yasir zai zo ya mana jawabi a wajen Ashura.
Masha Allah, insha Allah za mu zo. To auta, ba mu ji daga gare su yau da wace tsaraba kuka zo mana a zaman da kuka je zaman Ashura. An je an faɗa abubuwa da yawa ko? Ice ko dai kun yi ɗaya daga cikin irin gudunmawar da kuka bayar. Kin yi alkawari in ban manta ba. Kina cewa za ki iya ba da rayuwanki ko? Wa Imam Hussaini. To kin ba da lokacinki na zuwa zaman Ashura?
Eh,
Har awa nawa?
awa kusan 2.
Har awa 2. Masha Allah, kusan minti nawa kenan? 120 fa. Ice ko da ke je da biki ji.
Kaga ya Yasir sun yi ƙoƙari, tunda wasu ba sa iya barin aikinsu su ta zaman Ashura.
Amma ki yanzu idan awa nawa kika yi? Ni kamar ban ji ma me kika ce ba. Awa nawa?
Awa 2.
Har awa 2, minti 120. Ashe dai na ji sosai.
Tunda kaga ya Yasir ko in an je zaman Ashura za a yi zikira, za a yi kuka, sannan kuma a yi jawabi.
Eh. Eh.
Kaga ana daɗewa.
Ka ce za a yi zikira, menene zikira? Kai ma a can ka jiyo ko?
Ya Yasir, ya Yasir, ni ma a can na ji aka ce zikira, sai a yi kuka, a yi juyayin Imamu Husaini.
Eh. Ice ko dai kai ma kana iya yin kuka.
Kuma ai da kuka je inda kuka je zaman makoki an yi ko?
A an yi, ai kullum sai an zauna an faɗi abubuwan da ya faru.
To, ka gani kuma sun tsaya a gurin, su ma ba su bar gurin ba ko?
A ba su bar wajen ba sai da aka tashi gaba ɗaya. Akwai wata baiwa Allah da na gaya muku, ita kawai da ta tashi wannan irin abubuwan da ake goge hawaye da shi farin nan, sai ta zo ta tsitsinta shi. Nake tambayar ta, wai ya aka yi kike wanda? Ta ce ita burinta duk lokacin da ta zo zaman Ashura, kawai idan an tashi ta yi wannan tsintar, tana jin wani daɗi a cikin zuciyarta. Kuma tana tsaftace wajen.
Kaga tana tsaftace guraren da aka yi zaman Ashura.
To ke ma kina irin wannan dai ice ko? Ke kuma me kike yi in an tashi? Me za ki gaya 'yan kallo domin su ma su samu abin da za su ringa koyi? Wanda yanzu ni ba ni da kuɗin da zan iya bayarwa a yi zaman Ashura, ba ni da dukiya mai yawa, amma kuma ina da lafiyar da zan yi aiki. To wace irin shawara za ki iya ba su?
Ni dai aikin da nake yi a wajen zaman Ashura, irin kamar ana ai raba irin sharbat, lemo, abin sha ana raba, to shi nake ansa na rarraba wa mutane shi.
Na'am. Ana raba abin sha. Yawwa. Yawwa, kin ga babban aiki kenan. Yana ɗaukan abin sha kina raba.
Mm,
A can kuma lokacin zamanin Imam Hussein an hana su ruwa. In baki manta a ranar 7 ga wata aka datse musu, aka hana su ruwa.
mm.
Yau ga masoyansu su suke raba ruwa. Ina Yazidi, ina Ubaidullahi bin Ziyad, ina Umar bin Sa'ad, ina sauran waɗannan la'anannun Allah da suka hana Imam Hussein. Yau ga masoyansu suna ba wa masoyan Imam Hussein. Yau ga masoyan Ahlul Baiti, masoya Imam Hussein suna ba masoya Imam Hussein ruwa, suna ba su abin sha domin su jiƙa makoshinsu a lokacin su riga da Imam da musibar da Imam Hussein ya samu kansa.
Su tuna da musibar Imamu Husaini.
To masu make kuma me kike yi? Ko ke ma kina zauna ne kawai ki ta kuka, an tashi sai ki tafi gida?
Idan an gama raba abin sha, ni ma zan je in tattara burukan da suka yi amfani kamar ko.
Ki ce kin koya daga wajen matan nan ko kuma daman can kina yi?
A ina yi.
Masha Allah. To masu kallon mu, ita ba masu ma tana irin wannan taimako. In ta tashi za ta ringa zuwa tana tsitsince. Kaga da ka zaman, idan ka zamanto a cikin wanda ya je ya halarci zaman Ashura, to in baka zamanto wanda za ka tsince ba, to kar ka zamanto cikin waɗanda za su ɓata. Alal aƙalli dai ka zamanto kana menene, kana cikin waɗanda suke ka yi koyi irin da Malama Masuma wajen tsintar abubuwan da aka ɓata. To ke kuma fa Malama Zainab, ke kuma me kike yi kuma me zaki gaya wa su masu kallo domin su yi koyi da kike ma?
Mu abin da muke yi bayan misali an gama marasim ɗin.
An gama zaman Ashura.
Bayan an gama zaman Ashura, da aka gama zaman Ashura, misali ni da ƙawaye na za mu tsaya a wani guri, za mu ringa raba abin sha.
Za ku ringa me? Irin abin shan nan da aka raba.
Eh mana, da abinci.
Ku kike rabawa ko har abinci ana raba?
Abinci.
Har abinci kuke raba a wajen ko?
Eh mana.
Masha Allah, to haka ake so. To na'am.
Kuma ya Yasir, wasu kuma kaga suna yin ƙoƙari in an tashi irin tamfal ko tabarma da shimfiɗin da aka zauna, su ma sai su nannaɗe su.
A nannaɗe ta ko? Ice ku auta kana ɗaya daga cikin masu zuwa da wurwurin nan domin a yi shimfiɗa da kai kuma a nannaɗe tare da kai.
To ai mu yan kuci-kuci ne, ba mu iya yin wannan.
A ba sai ka je ka taya ba.
Sai dai abokanmu yara sai mu ce su zauna sabbin da surutu.
Masha Allah.
Kuma akwai wasu wanda suke zuwa su shishshirya mu su zaunar da mu da kyau mu yara.
To masha Allah, alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, kafin mu tashi akwai wasu darussa da za mu iya koya. Akwai darussan da za mu iya koya a cikin wannan zama na yau. Mun ji cewa na'am.
Kuma ya Yasir, kaga wannan dare na bakwai ne yau. Dare ne da aka yi mishi lakabi zuwa ga Ali Al-Asgar.
To Ali al-Asgar.
Jaririn Imamu Husaini.
Eh, akwai Ali al-Asgar, shine wanda ake kiransa Ali Abdullahi Radi ko? Ko ba shi bane?
Wanda ya zo a ruwaya.
Eh, akwai Ali al-Asgar.
Wanda ake shayarwa.
Lokaci wanda shine Imam Hussein ya tashi aka zo ana cewa idan har ba za a bashi ruwa ba ranar ba za a ba mu ruwa ba, mu a ba mu ko a bashi kai ya sha ko?
Haka ne.
Yawwa, za mu zo kansa sai ranar Ashura, shi ma za mu faɗi irin abubuwan da ya faru da shi. Amma a yanzu kafin mu zo, idan lokaci ya ba mu za mu yi magana akan Ali al-Asgar ko? Idan kuma bai ba mu ba, za mu faɗi irin darussan da muka koya daga cikin ranar 7 ga wata.
Ranar 7 ga wata.
Mun ji labarin cewa Ubaidullahi bin Ziyad ya umarci Umar bin Sa'ad akan aje a hana rundunar Imam Husaini ruwa ko sannan a hana wannan ruwan na Furat ya ringa karasa zuwa gare su. Haka Ahlul Baiti suka yi ni ranar nan kwata-kwata bai samu me ba, ba su samu ruwa ba. To sun samu kansu a cikin kishirwa. To kun ga menene za mu koya a ciki shine hana mutum ruwa a lokacin da yake buƙata zalunci ne. Zalunci ne, haka ne? To kun ga a matsayinmu na masoya Ahlul Baiti, a matsayinmu na masu koyi da 'ya'yan gidan manzon Allah, bai kamata mu ringa hana mutane menene ruwa ba. Duk wanda ya zo ya nemi taimakon mu bashi ruwa ya sha, ya kamata mu bashi ko bai kamata ba?
Ya Bashi.
Ya kamata mu bashi. Idan muka hana shi mun zamanto me? Mun zamanto irin wa'ancan lananan Allah.
Suka hana
Idan kuma muka bashi ruwa mun zamanto irin wa Ahlul Baiti. Saboda Ahlul Baiti akwai lokacin da Sayyida Zahra da Imam Ali, Imam Hassan da Imam Husaini suna ba su da lafiya, sai suka roki Allah ya ba su lafiya, suka yi bakance. Kun san me ake nufi da bakance? Shine suka yi alkawari, Ubangiji idan ka ba wa wa'annan 'ya'yan namu lafiya to lallai za mu yi azumi na kwana 3. Bayan sun yi azumi na kwana 3 nan, na rana ta farko, wa yut'imuna ta'ama ala hubbi miskin, sai ya zo ya yi kwankwasa ƙofa ya nemi su bara za su sha ruwa, suka bashi abin da za su sha.
Ya Yasir, ya Yasir, wane ne miskin?
Sannan wanda na Wa miskini dai, miskini shine ya zo musu. Sannan sai maraya shi ma ya zo masu. Mutane duk suka zo ana neman taimako, suka ɗauka suka bashi. A ƙarshe mai Allah yake ce masa, yake yabansu da cikin, yake yabansu a matsayin waɗanda suka yi menene, suka ba da abin da lokacin da suke buƙatarsa amma suka iya bayarwa. To kaga mu ma za mu iya koyi da su ta wannan ɓangaren domin mu ringa taimaka waɗanda suka zo suka buƙaci me Taimako na ruwa ko kuma na abinci. In dai muna da dama, to mu ringa taimaka mutum. To kaga waɗannan ba damar su ba ne, ba ruwansu ba ne, ruwa ne na Allah, amma suka hana 'ya'yan manzon Allah su sha ruwa. To idan muka hana mutane shan ruwa, mun yi koyi da su. Idan muka ba su, mun yi koyi da Ahlul. A cikin biyun nan wa za mu zaɓa? Za mu yi koyi da Ahlul ne ko kuma za mu yi koyi da wannan? To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin masoya Ahlul Baiti, mabiyansu, masu jin zafin kisan da aka yi wa Imam Husaini. Assalamu alaika ya Aba Abdullah wa alal arwahi allati hallat bi finaik. Alaikum minni jami'an salamullahi abada ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar wala ja'alahu Allahu akhir al-ahd minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn wa rahmatullahi wa barakatuh.